Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. A Zuri'ar Arab kashi na 5 na Mr. Equals. Cikin sati ɗaya tsaf suka gama shirin zuwa Lagos Angela. A wata safiya suka tashi zuwa can, su biyu suka tafi bayan kukan da Arman ya sha kan zai bi su, amma saboda makaranta ya sa ba su tafi da shi ba. Dab da magariba suka isa ƙasar mai cike da sanyi, don haka da rigunan sanyinsu suke tafe. Kai tsaye gidan da za su sauka suka wuce, gidan wani abokin Daddy ne mai suna Dr. Safan. Dama in dai Daddy ya zo a nan yake sauka. Amma shi abokin nasa baya gidan yanzu haka, shi yasa ya ba su gidan. Ranar hutawa ce kawai suke yi. Washe gari kuwa Sana ta dinga musu kuka akan rashin ganin Baby, sai dai suka yi video call ta gan shi sannan ta sarara musu. Wajen 12 suka isa hospital. Bar kai tsaye Dr. Safan ya kirawo a waya ya shigar da su ciki. Ba a ɗauki wani lokaci ba aka shiga da Sana cikin bincike. Suna nan zaune a harabar asibitin, kowannensu addu'a yake cikin zuciyarsa tare da fatan dacewa. Daga can Dr. Safan ɗin ya buƙaci ganin Daddy. Suka koma ɗakin bincike tunda shi ma doctor ne. Safan ya ce, "Doctor, yarinyar nan za a iya mata aiki, sannan kuma in Allah ya yarda zai ga ta warke, amma sai dai yanzu shekarunta sun yi ƙanƙanta. Na san kai ma ka san haka." Daddy ya ce, "Ƙwarai dakta, ni ma na ɗauka za a sami wata mafita ne ba sai an kai ga aiki ba, amma tunda haka ne, inda akwai wani taimakon da za a mata muna da buƙatar, tunda kaga yarinya yanzu haka ina so in saka ta ne a makaranta, so kaga ba lallai ta dinga fahimta sosai ba saboda yanayin da take ciki." Jinjina kai Safan ya yi, sannan cikin tabbatar da zancensa ya ce, "Daddy, akwai taimakon da za a mata kafin lokacin da za a yi mata aiki ya zo." Cikin farin ciki Daddy ya ce, "Doctor, wani taimako ne wannan?" Safan ya faɗa yana murmushi. "Wow doctor, ka san na manta da wannan ai, da tuni an nemi wannan mafitar." Dariya Safan ya ce, "Ai ni ma na san mantawa kai, so yanzu za ku tafi da shi, sannan sai a kula da shi domin yarinya ce." Ba ƙaramin godiya Daddy ya yi wa Safan ba, sannan ya baro wajensa. Ko sati ɗaya ba su yi a ƙasar ba, shi ma kuma Daddy ya gama abin da zai yi suka kamo hanyar dawowa Kano. Bayan sun taho da sharing ɗin ne, amma ba su fara bata amfani da shi ba tukun. Gaba ɗaya Sana ta koma wani silent da ita, sam bata son yin magana, sai dai ta yi shiru tana tunani. Ranar da suka koma da gab da magariba ne, don haka duk gidan suna nan. Lokacin da suka shiga gidan ne ya yi daidai da fitowar Baba, baban Amra, da Abba, baban Sauban, har ma da Baffa za su je masallaci. Bayan su sojoji ne wajen guda biyar masu tsaron Baffa. Cikin farin ciki dukkansu suka tarbe su tare da fatan an dace. Sosai fara'a Daddy ta ƙaru, hakan ya nuna musu an dace ɗin kenan. Nan yake sanar da su yadda abin ya kasance, su ma sun ji daɗi sosai kuma sun nuna farin cikin su. Baffa ya ce, "Oh, ni yanzu wannan jariri ai za a maƙala wa shayin kai, Allah dai ya kyauta ya ƙara mana lafiya." Duk suka amsa da amin. Sannan Daddy ya bi sahunsu suka nufi masallaci. A hankali ta tura ƙofar shiga ɗakin, jin ta a rufe sanya ta ɗauko makulli ta buɗe, hannunta riƙe da Sana. Ai tun kafin su ƙarasa shiga Arman ya jiyo muryar su, don suna zaune a bayan harabar gidan shi da Sauban suna alwala. Da gudu ya ƙaraso cikin yana faɗin, "Baby." Jin muryar sai ya sanya ta juyowa, ita ma da gudu ta ƙaraso, ita ma tana faɗin, "Baby." Rungume juna suka yi, Arman yana cewa, "Baby, yanzu kina ji na ko na yi magana a hankali?" Turo baki tayi kamar za ta yi kuka don.
Bata ji abin da ya ce ba, ta ce, "Baby, shine ka tafi ko?" Ya ce, "A'a fa baby, ke ce kika tafi kuka bar ni kaɗai ke da su Daddy. Ni fa babu inda na je, ina nan a gida kullum." Kallonsa kawai take ba tare da ta ce uffam ba. Ranar kuwa kafin kowansu ya yi barci sai da suka daɗe suna da surutai, tana bashi labari, duk da wani abun da ganewa yake ba, amma jinta yake yana dariya. Sai da mama ta zo ta kora shi sannan ya tafi, kana ta gyara Sana gado ta kwanta, sannan ta koma ɗakinta. Washe gari da safe ƙarfe 7 mama ta yi mata wanka. Ta shirya ta cikin doguwar riga, ta mata packing ɗin gashinta, sannan ta janyo hair care kit ɗin da ke cikin wardrobe ɗinta ta ciro shi. Binta da kallo kawai Sana take ba tare da ta ce komai ba. A hankali ta kama kunnen Sana ɗin ta sanya ta saita yadda ake sakawa, ta duba wanda ake marking nasa da red color, sannan ta saka shi a kunnen dama. Ɗayan kuma mai blue a jiki ta saka shi a kunnen hagu, sannan ta ce cikin taushi, "Sana." Ai da sauri ta matsa baya tana faɗin, "Mama ma, da ƙarfi fa kike magana." Murmushi mama ma tayi tana hamdala ga Allah, sannan ta ci ta ƙasa da murya ta ce, "Dan dole sai an dinga mata magana a hankali kafin ta saba, tunda a da daga can nesa take jiyo muryar saɓanin yanzu." Ta ce, "Je ki kira min Arman." Tana faɗi kafin ta rufe baki har ta fice daga ɗakin. Ta nufi ɗakin Arman. "Baby, baby, zo, baby, baby, ka zo." Sock yake sawa, amma jin muryarta ya sa shi tasowa yana cewa, "Baby, menene?" Hannu ta kai kunnenta ta ce, "Da ƙarfi fa kake magana." Sai a lokacin ya lura da abin da ke kunnenta, ya kama hannunta suka fara rawa a ɗakin, ya ce, "Yeah, baby ta fara jin magana ko a hankali ake yi." Haka suka yi ta murnar su, sai dai suna yi tana kai hannu kunnenta don ji ta yi kamar abin ya takura ta tunda bata saba ba. Sai da ta ji ma kamar ta cire shi, amma kuma in ta cire ɗin ko muryar da baby ba za ta dinga ji ba sosai. A ranar kuwa aka kai ta makarantar su Arman, ita da su Afra da Amra. Aka saka su prime nursery one pre-nursery, yayin da Sauban da Arman har ma da Khalid yanzu haka suke a JS3. Suka fara karatunsu cikin amincewar Ubangiji da nasarori masu yawa, don dukkaninsu ukun ba a banza ba, ba a baya ba ne. Sai dai duk Sana ta kere su, ba ƙaramin mata yayi ba hearing ɗin nan yake ba, tunda ba ta son saka shi har ta saba. Da kanta take kaiwa Arman ko mama ko Daddy su saka mata. Abinda yake raba ta da shi barci ne kawai. In za ta yi barci mama ke cire mata ta maida cikin hearing aid care it. Ba ƙaramin kulawa Sana ke samu daga wajen iyayenta ba. Uwa uba kuma Arman, kowane lokaci nata ne, komai ya samu baby, ba shi da zance sai na baby. Haka zalika wajen Sauban ma yana ji da ita, in dai zai wa ƙanwarsa Afra abu to zai haɗa da Sana ɗin har da Amra. Tana tsaye a ƙofar ajin su Amra ɗin ta cika ta yi fam, so take kawai ta samu wanda za ta sakarwa kukan shagwaɓa. Ai kuwa bata fi minti 5 ba Arman ɗin ya fito shi da Sauban. Da sauri duk su biyun suka ƙaraso. Arman ya kamo hannunta, "Me ya same ki, baby?" Ai kuwa dama ƙiris take jira ta saki kukan. Tsugunnawa ya kamo ta yana faɗin, "Yi shiru baby, yi shiru ki faɗa min menene." Shi ma Sauban ɗin kallon ta yake yana cewa, "Me ya faru, Sana?" Sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce, "Ba ya Khalid ba ne." Arman ya ce, "Khalid kuma? Me Khalid ɗin ya miki?" Turo baki ta yi ta ce, "To ba wata ce ta tsokane ni ba, shine na dake ta, shi kuma ya dake ni, wai me yasa zan dinga faɗa a makaranta?" Cikin haɗa rai Arman ya ce, "Ina kika bar shi?" Ta ce, "Yana primary section ɗin tun ɗazu."
Tare suka tafi primary section ɗin dukkaninsu har Sauban. Ai kuwa suka yi sa'a yana shirin fitowa daga section ɗin Ahmad ya tura shi ciki yana faɗin, "Me baby ta maka da ka dake ta?" Tuntsirewa da dariya Khalil yayi ya ce, "Au, wato har ta kawo maka ƙara ko? To data kawai kawo maka ƙararta, ka isa kai min wani abu ne?" Ya kalli gefensa, Sauban na tsaye shi ma fuskarsa babu walwala ya ce, "Oh, wai har da kai? To wato dai in na fahimta Autos ne kenan suka zo wajen boss ɗaukar fansa." Haushi ya ƙular da su, ai kam nan suka kansa suka yi dambe yaɓe-yaɓe. To dama sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ai kuwa haka suka bar Khalil da fashe-fashen baki suka yi tafiyarsu. Mu kasance a kashi na 6.